Na daga cikinsu akwai Malam Nasiru Yahaya da yake a can Brigade. Ba ni manta mun yi karatun littafin Zarkashi da shi, wani Alburhan fi Ulumin Qur'an. Sannan har yanzu muna karatu da shi. A daɗin ma mun yi na Shatibiya da kuma na Alfiya ta Ibn Malik. Akwai Malam Ibrahim Ilyas, yana nan, shi ma malami na ne. Shi wannan ya karanta da ni tun lokacin da kalmar Larabci, abin da yake min shine ya rubuta, na rubuto ta da Larabci na kawo mai. In ya tashi fassara, a lokacin ban kai a fassara min da Larabci ba, sai dai fassara min da Hausa boko. To da haka muka yi karatu da shi a daidai wannan lokacin. Gaskiya mun yi karatu sosai da malamai daban-daban, amma dai abin da ke so a fahimta, wasu malaman mahaifina shi ke ɗauka na kai ni gurin su, bayan sa kasancewarsa a matsayin malamina kuma ya kai ni, saboda malaman da za ka suna da wayewa, ba su da hasada. Ma kakanmu da shi kansa mahaifinmu, kana gama risala za su ce to sai dai ka je gurin malam wani, mu iya wannan shine abin da za mu iya karantarwa. Tare da cewa na san sun yi askari din, amma suna zuwa suna koyon muktasar, amma ba za su yadda su koya mun ba. Iya nan suke koyarwa, kuma iya nan ni ma suka koya mun. To wannan shine a taƙaice da ni, wato karatu a taƙaice. Kila zan iya lissafa 'yan malamai na da na karatu a gurinsu. Na ce 'yan malamai saboda ba karatun muka yi da yawa ba, amma dai in ka ɗauko Ƙur'ani za ga akwai mahaifina a ciki. Kakana shine a farko, sai mahaifina. Sannan akwai wani Malam Abdulkadir, shi ma malamina ne. Akwai Malam Khalid wanda ya rasu, shi ma wannan malamina ne a Ƙur'anance. Ba ni manta akwai wani abokina Isa Haruna Gama, ya taɓa shiga makaranta Aliyu ibn Abi Talib yake koyar tajwidi. Ni na yi karatun Ƙur'ani amma babu tajwidi. Abin da ya je ya koyo sai ya zo nan sai mu yi. Daga nan na gane ashe tajwidin nan yana da muhimmanci. Wannan yasa na je gurin malamai haka na koyi abin da ya shafi tajwidi haka da sauransu. To gaskiyar magana, na ɗauko kamar Malam Isa Suleiman, malami na ne. Na karanta littafin Qatrun Nada a gurin shi, sannan mun karanta littattafai na Mustalah al-Hadith. Ina jin littafin man na ƙarshe da muka tike akan shi shine Tadribur Rawi na Imam Suyuti. Ina jin shi ne ƙarshen littafin da muka tike da shi da sauransu. Haka dai malamai na sunna mun ci gaba da karatu a gurin su. Yanzu ka ɗauko Dr. Muhammad Sani Umar Adama, shi malamin malamai, ya yi mana karatu na sati-sati na usulul fiqh da mustalah hadith. Na halarci wannan karatun. Yana mana karatu na wata-wata wanda na halarta, zan ce ɗan kaɗan na halarta. Dan bayan da na halarta sai na ɗauke ƙafa, yanzu kuma sai na dawo.
Allah sarki.
To sannan kuma na bibbi karatun majalisinsa. Yau dai ka san karatun majalisi, yau ka je gobe ka tafi.
Na ba kamar.
To shi ma kaga mun yi karatun abubuwa da yawa a gurinsa. Sannan kuma ni yanzu ina da malaman da nake tambaya. Na daga cikin malamin da na fi tambaya a duniya shine Malam Alkasim Hotoro.
Na'am, na'am.
Gaskiya duk lokacin da wata mas'ala ta taso min, wato nakan yi ƙoƙarin daga mun tattauna da shi. Ba na manta a tafsirin da na je Ikara, mun zo kan hadisi, na zo kan wani hadisi da yake magana akan Allah ya halicci turbaya ranar Asabar, wanda malamai sun kai sun kawo, irin su Ibn Taymiya, irin su Ibn Qayyim, suna ganin hadisin da bai tabbata ba. Wasu daga malamai kuma suna ganin, irin su Albani da sauran, suna ganin hadisin ya inganta. Mun tattauna da shi sosai, ya min ishara zuwa ga littafin Al-Muallimi, kuma na karanta su, na samu fa'ida, na samu abin da zan gaya jama'a. Ba wai na mai tambaya ɗaya ba ne ko shine masdari na a duk matsalar da ta zame min akwai matsala gaskiya. Nakan kira shi saboda abubuwa kamar haka. Na farko, kusan shekarunmu ɗaya. Na biyu, yana da faɗin ilimi. Dan gaskiya ban san wani malami, ni dai a iya sani na, ban ce babu ba, ban san wani malami da yake da hadda da dabtin abubuwa ba tare da an ɗauko littafi ba irin Malam Alkasim Hotoro. Sannan kalla zai ce min, "Ishaq, duba guri kaza," in je ban samu wannan matsala ba. In na ce ma ban taɓa yi ba, to gaskiya ne. Zan mai tambaya, zai ce in karanta littafi kaza da littafi kaza, idan na je zan samu wannan matsalar a gurin. Haka Dr. Muhammad Sani Umar nakan yi mai tambaya amma ba sosai ba. Waɗannan su ne malaman da na fi tambaya. A wani lokacin wata matsalar nakan kira Malam Abubakar Abdulsalam na tambaye shi, mu tattauna, na ga me ya fahimta, saboda yana da zurfin ilimi, yana da zurfin fahimta. Ina fa'idantuwa da shi sosai yadda ya kamata. To gaskiyar magana waɗannan dai a taƙaice shine abin da ya shafi abin da yake da alaƙa da karatu na addini. Kila wani abu da zan ƙara da shi shine kakana da nake baka labari, Yakan tashe ni tsakar dare, tsakar dare zai tashe ni akan na tilawa. A ɗakinsa nake kwana. Ya taimaka min sosai, duk da bayan rayuwarsa kuma sai na watsar. Amma a brigade Allah ya mana arzikin mutane mahaddata Alƙur'ani. Ya daga cikin mutanen da ko sun sani ko ba su sani ba suka farfaɗo da ni akan ci gaba da abin da nake na Ƙur'ani shine Malam Ibrahim Ilyas da Malam Siraj Adhama da kuma Malam Isa Suleiman, wanda har daidai ƙarshe sai ya zama babu abin da yake burge ni sai Ƙur'ani, wanda a rayuwata zan iya kin karanta komai yanzu da kake gani, amma ba zan taɓa yadda a ce wai yau gari ya waye na ƙara yin dare kuma ni ban zauna na yi wani abu da yake da alaƙa da Ƙur'ani ba. Wannan ba zai yi ba. To muna cikin wannan rayuwar sai mahaifiyata ta ga ina da sha'awar boko, dan ina zuwa irin a koya min lesson ake kiran shi ko lesson a gida.
Lesson wanda ake
Ina zuwa shiga dan haka kafin na shiga makaranta na iya karatun Hausa, na iya Turanci, amma dai bana iya duka, na iya. To amma mahaifiyata, kakana ba zai bari a sani a makaranta ba, da haka ni late na shiga makaranta. Kakata ba za ta bari, baba kakana ba zai bari in shiga makarantar boko ba, dan lokacin da shekaru na suka kai an kai mu gidan mai unguwa, kakan nawa je ya zazzage su, ya ce ɗansa shi ba zai boko ba, ɗansa karatun Ƙur'ani zai yi.
Na'am. To, masu kallo da sauraro, kafin mu tsunduma ga ɓangare na biyu, muhallin shahid ɗin yadda malamai suke magana shine, kun ga yanayin ta yadda aka taso, yanayin tsatso, tushen da aka ɗauko ilimin, akwai mahaifiya a ciki. Abinda nake so a lura da shi da kyau kenan. Malam ya gaya mana mahaifiyarsa ita ce ta fara karantar da shi huruful hijaiya, sannan ita ce wadda ta fara koya masa ƙawa'idi. Ku riƙe wannan. Bayan nan kakansa shine mutumin da ya ƙara tsayawa a kai domin Ƙur'ani. To iyaye masu kallo na da sauraro na, ku riƙa sa idon basira akan abubuwan da suke faruwa. Duk wannan matsalolin da muke magana a kai na lalacewar tarbiyya da meye waye ya dawo, idan aka koma za a ga matsalolin dama daga cikin gida ne. To kun ji dai yadda malam ya taso da nashi tsarin da kuma waɗanda su ne suka yi hoɓɓasa wajen har ya zama abin da ya zama yanzu, gashi yana bayani kuna ji. Haka kuma matasa mata da maza, kuna jin yadda malam ya biyo tsarin karatu da kuma yadda aka yi masa wato ta goma shi daga gida har ya kai ga wannan mataki. Wannan mataki na addini kenan. To za mu je ga malam yanzu kuma ku ji kamar yadda kuka fara ji ta yadda aka fara karatun zamani ga kuma matakin da ya kai yanzu. Malam, bismillah.
Alhamdulillah, gidanmu gaskiya gida ne da ba a supporting mutum ya karatun boko.
Na.
Shi yasa za ga wanda suka yi boko a ciki, uncles ina guda biyu ko zan ce guda uku. Ɗaya ya gama secondary school, biyu sun HND. To amma mahaifiyata ta ga ina son karatun boko don ina zuwa lesson. Wannan yasa kuma ta san kakana ba zai bani ne karatun boko ba, dan abin na manta an gaya ma, saboda takura min da yake ne karatu. Mahaifiyata har kuka take, tana ganin an uzura mun, an takura mun. Tunda ba a yi wa sauran yara haka. To daga baya ita ce ta je ta ɗinka min farar shadda, dan ba zai yi in sa farin yadi ba. Ta je makarantar Gaya Primary School. Ta ce da headmaster dan Allah ya taimaka ya ɗauki ɗanta. Amma in ya ga ban zo ba to yanayi ne ba ta dai gaya mai yadda problem ɗin yake gaba ɗaya. To ina cikin Gayawa Primary School na ina aji biyu. Sai wani Abdulrahman Samanja sai ya zo irin teaching practice Suntilma Primary School. Daga nan shi kuma sai gudunmuwa sai ɗauko ni daga Gayawa sai ya dawo da ni Suntilma Primary School. Da ya dawo da ni Suntilma Primary School, a nan na yi, ba ni manta lokacin muna aji uku da term na farko da na biyu da na uku duka na yi na ɗaya. Wannan dalilin yasa aka ɗauke ni a aji huɗu kai, wannan yasa aka ɗauke ni daga ban yi aji biyar ba sai aka yi ni aji shida.
Shida. Na'am.
A haka na gama. Ba ni manta lokacin da muka je aji shida an haɗa 6A da B da C a matsayin aji guda ɗaya. Cikin falalar Allah da rahamarsa waɗannan ajujuwan gaba ɗaya ni ne na ɗaya a ciki. Sannan muka yi common entrance muka gama. To bayan nan sai na ci makarantar Kano Teachers College. Da na ci makarantar Kano Teachers College, a gaskiyar magana na gaya ma gidanmu ba a supporting karatun boko. Kuma a lokacin na samu problem ɗin da mahaifiyata ba za ta iya ɗaukar nauyina ba. To amma sai nake zuwa makaranta a ƙafa.
Unguwar mu gama ne kwana huɗu, daga nan nake taka na zo nan Sabon Gari Eldorado a ƙafa. A ƙafa nake zuwa. Daga baya sai ni wani tunani, dan ranar Asabar da Lahadi in mun tashi daga makaranta allo, ana gina wata makaranta a cikin Ahmadiyya Secondary School, nan nake zuwa na ɗauki kankare ko na haƙa rami, sai a bani ₦20. Ranar Lahadi ma sai a bani ₦20. Wannan ₦20 ɗin, akwai wani ɗan ajinmu ana ce mai ɗan Borno, ya rasu, wanda ɗan ball ne gaskiya, ya yi wani club Cosmos. To shi ɗan Borno ajinmu ɗaya kuma abokina ne. Sai zama shi zai taho mana da dambu daga gidansu. Ni kuma wannan 40 ɗin da samu, za mu yi amfani da ₦5 mu sai nono, mu sai siga, mu ci a matsayin abincin rana kawai. In an tashi kuma sai mu taho gida. Da haka muka yi wannan rayuwar. Wannan kankare da nake zuwa na ɗauka ko ɗaukan bulo, wannan su ne suke taimaka mana wajen yin abin da za mu yi makaranta har na zo na gama secondary school. Ba na manta, saboda rashin support na karatun boko, na taɓa yin term guda ban je ba. Akwai wani Ibrahim, Malam Ibrahim Yalo, da kuma wata Malama Salma, suka zo har gida suka mai da ni makaranta, saboda alhamdulillah zan ci ina da ƙoƙari. Cikin falal Allah da rahamarsa, Allah ya sa ina da ƙoƙari. To wannan yasa malaman suke suna. Ba ni manta lokacin da aka dawo da ni muna SS2, na yi wajen term ɗaya ban zo ba, kuma yanayi ne na rayuwa. Sai aka ce sai na maimaita wannan SS2 ɗin. Sai Malama Salma ta ce ita bata yadda ba, sai dai a yi mana jaraba da ni da wanda za su tafi NSS3 ɗin. In sun fi ni ci, to sai a dawo da ni bayan ne na repeating SS2. In ko ba haka ba, ita bata yadda ba. To haka dai ba amma yi jaraba ba, aka ƙyale ni na shiga na gama. To wani challenge na samu shine bayan na gama, ni a gida ba za a bani kuɗin da zan karɓo ba, saboda ba ruwan gidanmu da boko. Ni ko ban da kuɗin da zan je in karɓa, kuma kuɗin makarantar duk term ina jin 34 ne, ₦34 za a haɗa min na shekara 3. Wata rana bayan na daɗe ban je ba, na ga kai, dan daidai lokacin ma ni na yi aure. Na yi aure lokacin wajen 96, 97, na riga na yi aure. Saboda na yi aure da ƙanƙantar shekaru, shi sa duk wanda za ka gan shi da ɗa kamar nawa, to aƙalla ya bani shekara 10. Amma dai mutum ba shekara 10 bai bani ba, zai wahala gan shi da ɗa kamar nawa, sai dai wanda suka yi aure da wuri irin nawa.